A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Har kullum sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri a wannan tasha ta Tilawa Online TV. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa. To, a harka ita wannan ta ba da magunguna, shi magani abu ne wanda aka ce magani. Hausawa suka ce a yi mu gani, a gwada a gani, shine magani. Sannan kowane ɗan adam, kamar yadda na faɗa, da yanayinsa, da yanayin tsarin da Allah ya masa, da yanayin ƙarfin jininsa. Kuma na sha cewa shi magani ba wai so ake ka yi so ɗaya, so biyu, so uku, musamman irin wannan magunguna da muke bayarwa. Domin mafi yawa wani lokaci za ka ga lalurar ta daɗe a jikin mutum, sai lokaci kaɗan sai ya ce yana so ya ga abin nan ɗinta akwai matsala. So masu tambayoyi da masu neman ƙarin bayani, ina fatar wannan saƙon da za mu ba da na yanzu ya zamanto duk ya wanke wannan tambayoyi da ake yi. Domin a magungunan da muke bayarwa akwai waɗanda suka gwaggwada kuma suka samu fa'ida, suka samu natija. Akwai kuma waɗanda ba su samu nasara akan abubuwan da suka amfani da shi ba. To tunda shi al'amari ne na ɗan adamtaka, kowanne da irin yanayinsa, so magungunan ma haka nan. La'alla maganin da za a ba wannan zai maka, amma shi ba zai mishi ba. La'alla maganin da za a ba shi shi zai mishi, amma kai ba zai maka ba. So ya danganta ga yanayin kowane ɗan adam. ‘Yan uwana mata, Allah ya sa wani abubuwan da muke baku kuna amfani da su, kuma ta inda za mu gane lallai kuna amfani da shi ɗin ta yanayin tambayoyi da kuke yi da kuma ƙarin neman bayani. A kullum ba za mu gaji ba, za mu yi ta yin ƙoƙarin bincike akan inganci da gyara ta wannan al'umma tamu domin a samu abin da ake so. Abin da ake so shine ya zamanto an samu ƙauna ta dindindin, sannan an samu ƙaruwar arziki, an samu kwanciyar hankali da riƙe juna da amana da rashin cutar da juna. Bayani dai yana nan akan magana abin da ya shafi girman nono. Wannan bayanin na gaba ɗaya ne, duk tambayoyin da kuka yi mun gaba ɗaya ya haɗe ku duka. An yi tambaya daga shekaran jiya, Litinin, Talata, Laraba, yau Alhamis, kwana huɗu. An yi tambayoyi da aka kira ni a waya da kuma text, na ƙidaya su, na samu kiran waya ya kai guda 315. Text kuma an yi shi ya kai dubu ɗaya da ko 200 ne, ba zan iya riƙewa ba. To ina fatan wannan bayanin da zan yi duk zai warkar muku da wannan buƙata, musamman akan abubuwan da kuka yi text kuma kuka yi tambaya. Magana dai ta shi wannan halitta da Allah ya muku, nono na jikin mace, zubewarsa da lalacewarsa yana da ababe da dama da yake jawo haka. Wasu halitta ne kamar yadda na faɗa, wasu kuma a'a, tsotsarsu ake, suna shayarwa ne. To mafi yawa wasu idan suna shayarwa yakan zamanto in ba a samu wasu ingantaccen abincin mai gina jiki ba, yanayin yadda yaron yake tsotson uwar, to haka za ka ga nonon ya lalace. Ko da ta yaye shi, za ka ga wannan nono ya riga ya lalace. So akwai kuma waɗanda suka kwana biyu, wanda sun tsere irin shekara 40 zuwa 45 sun tafi. Akwai wadda halitta ce a gare ta, ko ta daina haihuwa ba za ka ga nonukanta sun zube ba ko sun lalace. Akwai kuma wadda za ka ga duk sun tamike sun abin ga. So wasu halitta ne, duk abin da za su yi ba zai dawo yadda suke so ba. Amma ga su 'yan mata wanda Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, suka samu jarrabawa ta yanda Za su riƙa mu'amala da mazan banza wa iyazu billahi a waje, wanda za ka ga mafi yawancinsu suna samun matsalolin ne saboda yanayin mu'amala da suke da maza da taɓa jikunansu da maza suke yi. So shi hannu dafi ne. A duk lokacin da hannu za a yi ta taɓa wani guri da shi, shi yasa in ba ku manta ba na ce mai istimna, wanda yake wasa da al'aurar shi, saboda hannu yake yi da shi, mafi yawa da hannu suke yi. To za ka ga wannan zafin hannun yakan sa al'aurar ta zama ƴar ƙalin, ta matsewa tana zama ƴar kaɗan, saboda hannu yana da zafi. Saboda kowane abu aka ɗauko da hannu ake yin shi, to jinin shi da abin nan ɗin shi, karsashin shi yana da zafi. So duk lokacin da aka ce ke baki da wani aiki sai dai Allah wa iyazu billah namiji dandanan an haɗu ba a haƙure wa juna, a taɓa ki, a taɓa nonon ki, a yi kaza, to nonon ki zai lalace matuƙar gaske. Za ki zamanto kamar wadda kika daɗe kina shayarwa. Wannan ya kamata a tuba a koma ga Allah a istighfari. So ku buɗe kunnuwanku ku ji wannan saƙon. Kamar yadda na faɗa a wanda ya shafi gero da alkama da jan masara da shinkafa wadda za a haɗa a sa madara ko nono ko laban a sha, wannan sha ake. To wannan shi ma ƙanin wancan ne, ko in ce yayan wancan ne. Don wannan zan iya cewa muku mujarrabin ne, an gwada shi matuƙa, ba ɗaya ba ba biyu ba. Ku kunna wannan ku saurare ni ku ji da kyau. Za a samu nono na jan akuya, nono na jar akuya. Idan aka samo sai a samo jar kanwa, 'yar madaidaiciya. Shi ma nonon jar akuyan ana iya samo shi mai ɗan yawa a ajiye a fridge kar ya lalace. In za a ɗiba sai a ɗiba daidai kima, kamar cokali 5 ko 6. Sai a samu 'yar jar kanwa daidai gwargwado sai a sa. Idan aka sa sai a juya. Sai a samu zuma mai kyau sai a zuba. Wannan abubuwa uku su za a haɗa guri ɗaya. Nonon jar akuya sai ya zamanto an samu jar kanwa 'yar daidai haka sai a sa, sai a samu zuma mai kyau. In kin sa nonon jar akuya kamar cokali 5, sai ki samu zuma kamar cokali 2 sai ki sa, sai a juya. Ko kina shayarwa, ko ke budurwa ce, ko ke dattijuwa ce, ki gwada wannan. In aka juya, in za a kwanta bacci, sai a bacin mutum ya wanke nonon nashi, ta wanke nonon nata, sai ta shafe, shafawa ake shi ba sha ake ba. Za ki shafe su sai ki kwanta abinki. Washe gari in Allah ya kai mu da safe sai a samu ruwan ɗumi sai a wanke. Idan aka wanke sai a samu man hulba, man hulba sai a shafa. Ku gwada wannan mu gani? Ku gwada. Kawai abin da zan ce kenan. Bacin kun gwada sai ku kira ni ku bani bayani. Da fatan Allah ya datar da mu, Allah ya tsare mana gidajenmu da iyalinmu, ya kare mu dukkanin sharrin shaiɗan da shaiɗaniya. Sai mun haɗu a wani makon. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.